Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka.
Alheri. Masu sauraron mu, yanzu haka injiniya ɗinmu Abubakar Kacalle yake bisa na'urorin sarrafa magana tare da taimakon Zaku Dagara. Ni ciyaman shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe. Ga muna a ɗakin magana na gidan rediyo da talabijin na Duniya a cikin littafin nan mai suna Da Abina. Masu mu, abin da za mu iya cewa a cikin wannan labari wanda ya ɗauki tsawon watanni muna yin sa a wannan ɗakin magana na gidan rediyo Duniya, Da Abina sunan labari ne. Wannan littafi na magana ne da maganganu kamar yadda al'umma suke rayuwa. Menene yake faruwa a jiya da muka dakata? Mun dakata a lokacin da mai suna Alhaji Kalto. Alhaji Kalto ya shiga damuwa sosai, har ya fara wasawasi da tunani ko na iya zuwa a wajen yaron nan mai suna Usaini mai kamfanin mai suna Da Abina? Tabbas ya san ya yi ƙasa a gwiwa, sannan kuma ya tabbata ya tabka rashin gaskiya. Wannan yasa zuciyarsa tana saƙawa, wata zuciya na cewa tafi, ta ce kai Alhaji Kalta, baka san kunya ba, ya za ka je wajen mai suna Usaini ka ce masa me kenan? Ka san haka zuciya take wasawasi. A lokacin sai ya fara tunawa da ranar da suka fara ɗasa magana da mai sunawa wanda aka ce masa Mudi. Mudi an leƙa lahira. La ilaha illallah, lafira gidan kowa. Akwai wurin aje kowa a lafira. Ba kamar duniya ba ne. Yanzu a lokacin da ya fara tunani da wannan magana, hawaye ne ya fara da gangantuwa idanunsa, yana tuna lokacin da suka fara saƙa mugunta. Subhanallah. Wayyo Allah na, mugunta. Ka saƙa mugunta ga ɗan uwanka mutum kamar kai, wanda Allah ya halicce ku, a wurinsa kake saƙa mugunta. Duk wanda yake saƙa mugunta a wurin ɗan uwansa bai da dubara. Ka bari ka iya ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce ka dan ka zo ka bauta mishi, amma sai ka shiga wani shirin gindi. Kai abin da Allah ya ce kai bai ishe ka ba, sai ka kwashi naka. A cikin wannan magana ma sararam, wannan bawan Allah yana kuka shi kaɗai, ba wanda ya doke sa. To haka labarin duniya yake. Wata rana kai da kanka za ka yi kuka in dai ka ce duniya, ha, ka san ita kullum budurwa ce. Duk wanda yake samarcinta ko yake ƙaunarta, to wahala na tare da shi, amma ba zai gane ba. Zai ji daɗi, zai yi farin ciki, amma ranar da gaskiya ta kama, a wannan lokaci zai cewa inda na sani. Yanzu wannan magana da yake yi shi kaɗai ne, sai yake catar alwaddan Mudi. Amma me yasa ya faɗi haka shi kaɗai? Me yasa bai ce Allah waddansa shi Alhaji Kalta ba? Idan mutum ya zo maka da al'amari na rashin gaskiya, idan kana so ka tsira da kanka, ka ce ni ba mara gaskiya ba ne, tashi ka bani wuri. Me yasa za ka yarda da shawararsa bayan ka san ba gaskiya ba ne? Me yasa? Wannan yanzu yake damunsa, shi kan Mudi ya mutu. Abin da ya haɗu da shi can wannan labari ne na Ubangiji. Shikenan. Zuciyarsa ta ce, je ka zamna, ka dai yi abin kunya. Zuciya take faɗa masa wannan labari, ko kuma tunani ko lissafi. A wannan labari ma mu mahaifin nan na mai suna Abba Alhaji yana zamne, ya tashi tsaye, ya ce, Allah na gode maka zilzilani wal ikram. Hajiya Zainab ta taso ta ce, mai gida, Ya ce Allah abin godiya ne a kowane lokaci, a kowane hali, ko a tsaye, ko zamme, ko a kwance, ko a tafiye, ka ce ka gode wa Allah. In Allah bai so ba, wa ya san za a yi ka, bale a kawo ka duniya? Sai Allah. Ashe ko zawarka duniya labari ne. Don haka mu tsaya mu natsu, mu yi nazari a kan labarin rayuwarmu.
Shi ke da taimako.
Yanzu a wannan littafi ma wasu alamu shi ne.
A Ubangiji
matarsa Hajiya Zainab ta ce, Alhaji, ya ce, bari
Allah mai ƙasan bakwai.
Ban yi tsammanin ba zan samu kaina a gidana yau. Yau ga ni ina huta.
Mun roƙi Rabbana Kuma.
Ga ni ina jin daɗi. Duk da tsufa ya kama ni.
Yanzu za ni kiɗi ga wata mai
Sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Gafarka Mai
Da kuɗi yana son ya yi alaƙa da Husaini. Shekarun da ya yi a gidan yari shi ne ya illata masa ƙafafunsa.
Ko alaƙar cinikayya, ko alaƙar bani in baka,
irin wurin da ake sa shi ko alaƙar sanayya, murna yake yi.
a ce ka san Husaini Ka san in mutum yana da hali ko kuma yana da ƙarfin iko, Kana son a ce kai ma ka san shi ko ya san ka.
sai ya ce, Hajiya, ba ni waya. Ya kira Abba.
Kana son haka nan ai.
A lokacin ya ce, na'am Abba.
wannan shi ne abin da yake faruwa a
A cikin wannan labari ma wasu rana yanzu an wannan shagali, matarsa wadda aka ce mata Hakima,
rana sa kana da ka yi aure, ta zo auren mijinta tana
kana lafiya da kai da iyalinka.
Ta ce, ina maka godiya.
Lafiya Abba.
Ya ce, amin. Ina maka godiya baban tawaye.
A lokacin nan sai ya ce, ina so in faɗa maka wata magana.
Ta ce, ka kai a gode maka, saboda kai gwarzo ne.
Gaskiyarka ko
nan jin duniya kake tsayayyen gata.
A lokacin nan sai ya ce, wannan da kake tare da shi matsayin aboki, Kar ka mance amana Idan ka ci amanarsa, zai raba masa.
Allah ya sa na yi rabo. dan Allah ya haɗa ni da mutum. a lokacin nan sai Hakima ta ce, na'am.
Na san kai walakila.
Ai ke ce ya kamata in gode ma. Ta ce, ko kusa.
wanda ya gani
In godiya za ka yi, gode saboda dalilin ya sa yau mun
a lokacin ya ce, Abba, ka zamna lafiya zaman lafiya ya yi zaman ɗan sarki.
A lokacin nan sai Na gode ƙwarai da
ina maka huɗuba. dan Annabi. Ina Lariya take ne?
Mutuncinka. Sai ce, Lariya tana nan.
A lokacin nan shi na ji Abba, in Allah ya ƙoƙari Kamar yadda Allah madaukakin
Ta ce tana koma babban falo, ina so mu yi magana da ku. A lokacin da suka zo suka zauna, ya ce, Lariya ta ce, na'am.
a Ka ji tsoron Allah
gashi yau ba ki da uwa, ba ki da uba.
Dan ya san ba komai Saboda ya san kai ɗan adam ne.
ni kuma ba ni da uwa, ba ni da uba. Balle mu kama su mu kai su aikin
haji. Cikin wannan magana ma usar mana wannan littafi
ba ki da ƙaunar uwa ko ƙaunar ko wan uba.
Haɗuwar
bale in kama su in kai su aikin
da wasu mutane da suka zo don ganin shi don tattaunawa akan maganar wasu kaya.
Allah ya Zan bi hanyar da ta dace, zan tambayi malamai
in ya cancanta a yi musu aikin hajji matacce.
Ya ce, ba da ni kuke magana da zan biya a je
Allah akwai manajan darakta wanda
sannan bayan shi, Lariya,
muna son sawar bakinka a cikin magana.
Za mu tafi aikin hajji Ubangiji bana.
saboda akwai abin da muke Sun tattauna batutuwa, za mu zuba muku kuɗaɗe wanda suka kai miliyar guda 2.
A lokacin nan shikenan suka taso suka faɗo a wurin
Miliyar ɗin nan da za mu zubawa, za mu zuba su ne akan dalilin ƙoƙarinka da jajircewarka akan maganar noma da
Ya ce sai ku babban tala ne. Suka ce bari daɗi ne ya ishe mu. Shi yasa muka kasa tsayuwa a ƙafafu.
Wannan kamfaninmu irin wannan sana'a da yake ƙasar duniya, shine yayi kiyasi da nazari.
lokacin nan sai Hakima take Lariya ta ce, na'am. Hakima ta ce ma Lariya, na yi sa'a. Sai Lariya ta ce, me yasa ke faɗa ka?
sannan kuma ya tankaɗe da rairaye, ya ga irin yadda kake yin aikinka da yadda mutane suke amfana.
Saboda na samu miji na gari. Sai Lariya ta ce, ni dai ni sa'a Da Allah ya gama ni da mutum da yake da tausayi da jin kai.
Lokacin nan A nan ne fa
da kuma ya tsaya akan gaskiyarsa don ciyar da mu abin da yake halaliya a
aka miƙa masa wannan cak ko kuma wannan kuɗi wanda za su ƙarawa akan aikin da yake.
Cikin wani magana ma wasu shekaru da dama
Wannan filin nasa da ya saida da aka yi wani biro wanda wasu da suke na wasu ƙasashen waje Suke da wani hulɗa da harkokin kamfanunnuka a duniya.
Ashe ƙoƙarinka na iya sawar ka yi nasara a rayuwarka. Wannan ya sanya Husaini yana alfahari.
Wannan gidan yana nan yana aiki kuma ana aiki a wurin bai loshe ba Saboda an bi hanyar gaskiya da adalci an saida shi.
Alfahari da wa? Yana alfahari da noma da kiwon da yake. Saboda Allah ya ba shi dama. Ya ɗauki niyya a rayuwarsa tun.
Amma a farko fa